Bismillahir Rahmanir Rahim. A lokacin kashi na 69. Amira dai ba ruwanta da ni, don ta mafi yayanta ɗaukar zafi akan zancen, don kwata-kwata ta daina min magana gaba ɗaya a gidan, sai harara da habaici kawai ne tsakaninmu da ita. Maryam kan ce na fita zancenta na ƙyale, ba ta da wayo ne da bata biye wa san ranta ba. Ina ji ina gani yanzu na koma wata abun ɓoyo a cikin ɗaki, ban zama falo, koyaushe ƙunshe nake a cikin ɗakinmu. Ban san komai da ake yi ba a gidan. Karatuna ne kawai ya tsayar da ni garin, dan da na gudu na koma ƙauyenmu gurin iyayena da zama, amma kuma ba damar haka dan karatuna zai iya taɓuwa. Ranar dai da dare na ce bari na ɗan fito cikinsu a falo na ɗan zauna kaɗan. Na samu daga Amira sai Maryam zaune suna hira. Maryam na ganin na fito take cewa, "A'a matar yaya, yau kin gaji da ɓoyo kenan, kin fito ki sarara ke ma kina wani shigewa ɗaki kina ƙunshe kanki a ciki kamar lallen ƙafa." Na ɗan yi dariya ina zama nake cewa, "Anti Maryam, yanzu dai ke ake ji, zama nake ina karatu don exam da ya kusa. Kwaɗayi dai mabuɗin wahala ne wallahi, in mutum ya ce ba zai iya tsayawa inda Allah ya ajiye shi ba, ai yana tare da wahala a ran shi. Zaman ɗaki kan yanzu aka fara shi, tunda mutum ya ce shi ɗan shishshigi ne ya kai kanshi inda Allah bai kai shi ba." Ban yi magana ba sai samun guri na yi na zauna da kyau tare da mayar da hankali na ga TV da ke aiki a falon a lokacin. Kada dai mutum ya manta matsayin shi ga Allah, ya ɗauki kanshi ya kai inda Allah bai kai shi ba, in ji Maryam. "Anti Maryam, please bar zancen nan dan Allah, kada mama ta kai ga jin me muke yi a falon nan. Idan ma ta ji, ai haka kike so ke, dan yanzu na san abin da ya kawo ki cikin mu kuma kuke ƙullawa ke da munafukan gwaggwanki." Na yi matuƙar jin zafin zancenta sai da na ɗan rintsa idanuwa na ta ce, Yanzu ba sai ki zauna ki auri Maji ba, tunda shi wanda kike son mannewa ɗin ya tafi, sai mu ga wanda za ki aura yanzu. Ko shekara 1000 zai yi a can, dole dai wata rana zai dawo aiko." Za su ci gaba da su kawa juna magana sai ga mama ta fito daga ɗakinta da waya a hannunta. Tana yi da wata ƙawarta take waya tana cewa, "Insha Allahu ranar Laraba mai zuwa za a je kai kayan. Shi yasa na bugo na faɗa miki don ki shirya." Amira ta kasa kannewa da uwarta gama waya ta ce, "Kayan wa za a kai Maji?" "Kayan auren yayanku mana, can ƙauyen ko ina. Ki tambaye shi mana ki ji daga bakin shi ko." Amira da ta cika ta miƙe zuwa ɗaki cikin ƙunar rai, waya ta ɗauka ta kira ɗan uwanta, kira ɗaya ga na biyu ya ɗauka ya ce, "Amira, yaya aka yi ne?" Ta ce, "Yaya, yanzu nake jin Maji na waya, wai ranar Laraba za a kai kayan auren ka ƙauye." Dariya ta ji yayin nata yana ya ce, "As Maji zan ƙyale ta ta yi duk abin da za ta yi don lafiyar ta da kuma gujewa faɗawa fushin Ubangiji na akan haƙƙinta da ke kaina. Amma ai ni ne mai auren ko? Let the begin come into my house, za ta raina kanta. Za ta raina kanta da kanta, barni da 'yar iskar yarinya kawai." Amira ta ce, "Amma ni gaskiya yayi ina son ka ɗauki mataki kada ma a yi wannan auren kwata-kwata wallahi, don ina jin kunya a ce wai Bintu ce matarka gaskiya. Class ɗinka ka rage ga wata Bintu can 'yar ƙauye, wallahi na yi hating ɗin yarinyar nan, baka ga yadda ta wani ƙara komawa ba ne ma yanzu." Dariya ya ce, "Come on Amira, fita zancenta kawai, ki bar su Maji da munafukan nan Maryam da Bash, duk su ne masu ƙara zuga Maji, ai za ta zo ta same ni ne." Suna gama wayar da Amira sai ya ji gaban shi yayi wani masifar faɗuwa gaba, dan yana tuna maganar Maji da suka yi ƙarshe da shi kan zancen auren, yadda ke ƙullawa zai wa Fatima muddin ta shigo gidan shi ga Maji ta yi mai shartai a kai, domin yadda yake ji a cikin ranshi a lokacin zai iya aiwatar da komai kan wannan mayyar yarinyar da ke son ta wa rayuwar shi karan tsaye. Shi yasa ma yayi saurin kashe wayar da suke yi da Amira, don maganar tana ƙara tunzura mai zuciyar shi ce. Da yadda yake son yi wa mahaifiyar shi biyayya akan auren zaɓin ta da ta yi mashi, bai tsammanin zai iya yin adalcin aure akan wannan 'yar ƙauyen da ko Abuja bai iya fita da ita, balle wani unguwa, balle wani uwa duniya. Kamar yadda Maji ta faɗa hakan ɗin ne, cikin satin da ya zagayo aka kawo lefen auren mu gidanmu. Muna school har masu zuwa kai lefen suka taru suka ɗauka zuwa ƙauyen mu garin.
Gurin kai kayan. Akwati ne har guda 12 danƙare da kaya irin na zamani. Tsayawa faɗar abin da aka zuba cikin akwatunan sai abin ya zama tamkar ƙauyanci ne saboda babu kaɗai ba a saka a ciki ba. Nan abin ya zama tururuwa ga matan ƙauyen zuwa kallon abin arziki. Su Gwaggo da yake sun san yadda ake a birni, su ma ba su bari a bar su a baya ba, don su ma talakawa su ma sun yi wa 'yan kawo lefen abin da ya dace su yi. Rago gasa, abin sha da sauran tarkace na ƙauyawa irin su fura da nono, dakar hannu mai kyau cike araba mai murfi. 'Yan kai kaya suka dawo suna yaba karamcin da aka yi musu a ƙauyen mu cikin jin daɗi. Nan su Hajiya Kubura aka shiga rabawa masu zuwa abin da aka samo, don ita mama ta barwa wuƙa da naman zancen. Har da su Umma da ba su tafi ba an kai masu nasu, sai dariya suke wai ana gaba an koma baya. Duk matan da ke cikin gari 'yan gayu ɗiyan masu kuɗi sun ƙi dole an koma ƙauye inda ba a san ciwon kai ba an ɗauko 'yar ƙauye. Amira ta buga wa ɗan uwanta waya ta faɗa mishi duk abin da ake yi a gidan nasa, har zagi da dariyar da su Umma ke yi sai da ta faɗa masa. Sadauki ya kira waya don ya shaidawa mahaifin shi shi fa gaskiya ba zai iya auren Fatima ba don yana da wacce yake so, Linda. Don haka yake shirin faɗa mai ko zai samu mahaifin nashi ya fahimce shi ba da son ran shi Maji ke shirin wannan auren ba. Don a kullum zuciyar shi ta ƙi yarje mashi Fatima a matsayin mata a gare shi, abokiyar rayuwa. Baba ya ɗauki wayar tare da sallama yana cewa, Umar Sandaka babu. Sai ka ji irin alheri da taron da mutanen arzikin nan gidan su Fatima suka yi wa 'yan kai kaya ko? Ai ni na san ban taɓa da na sani akan ka Sadauki, bar wa'yannan wawayen iyayen naka su Atika suna zaton auren wayayyiya shine zani ga aure. Sai gashi su gidan nasu sarakan ko ruwa ba a ba mutane sun sha ba, ga wulaƙancin da suka yi wa 'yan kai kayan sai kiran babu babu kaza a cikin suke yi. Na san da kai da mahaifiyarka da ma mutanen arziki, dama mutanen arziki ne ba yau ba, don komai naku a cikin nazari kuke yin shi. Ya ce, lafiya dai ka kira ni yanzu ko? Sadauki da ya rasa me zai ce a lokacin don duk jikin shi ya yi sanyi sosai da jin yadda mahaifin shi yake a cikin farin ciki ya ce, dama kawai na kira ka ne mu gaisa na ji lafiyarka don ba mu samu gaisawa ba jiya. Nan dai mahaifin shi ya shiga sa masa albarka tare da fatan gamawa da duniya lafiya. Suna gama waya da mahaifin nasa ya kira mahaifiyarsa sun gaisa sai kuma shiru, sai uwar ke faɗin, ka ji dai an kai lefen ko, kuma sun yi wa mutane halarci sosai a can. Cikin murya mai nuna damuwa ya ce, Maji, ni me zan ce akan wannan magana tun da zaɓin ki ne? Yanzu ma na kira baba na faɗa mishi zancen nawa auren na zaɓina da nake so, sai shi ma yake min magana akan wai an kai kayan lefen ko, amma ni ban so a kai kayan nan duka ba tunda ba wata bace can da suka san darajar kayan. Sadauki, wace irin banzar magana ce wannan kuma? Ko ka yi shaye-shayen naka ne kake son mayar da mutane ƙananan yara? Jin daɗin da ka yi ne yasa har kake son watsa wa mutane ƙasa a ido ko me? Akan wata arniya can har idonka ya rufe kake son yi min cin mutunci ko me? To wallahi ka ji na faɗa maka, ko da wasa na ƙara jin zancen arniyar nan a bakinka sai na ɓata maka rai fiye da yadda kake tunani. Don haka idan an ɗaura maka Fatima sai kai gunduwa-gunduwa da ita ka zuba a buhu ka kawo gawarta nan. Sakaran banza mara tunani, an maka gata shine kake son yi wa mutane rashin mutuncinka da ka saba ko? Haka ya kashe wayar ran shi a ɓace, ya san dai yanzu bai da wata mafita yadda mahaifin shi suka hau zancen sai an yi wannan auren dole. Da ƙyar ya ja ƙafar shi zuwa bakin windon ɗakin da yake zaune cikin wani katafaren hotel na ƙasar Las Vegas. Tun ranar kuma bai da sauran wata walwala a tare da shi, ga Amira ta ishe shi da kiran waya tana mashi kwarmato wai ta ga Maji ta karɓi keys ɗin gidan shi a hannun Bashir, za su tafi da Momi su duba gidan. Idon shi rufe da jin wannan baƙin labarin suka soma canza launi, zuciyar shi ya dinga mashi wani raɗaɗi da zugi. Ya miƙe tsaye nufi firij ɗin falon shi, nan ya buɗe ya ɗauko wani ɗan mitsitsin kwalba ya kafa a bakinsa. Yana shanye abin da ke cikin kwalbar ya wurga shi ƙasa gefen shi kwalbar ya tarwatse. Dafa kansa yana wani irin huci mai fitar da zafi daga bakinsa yana faɗin, "Why Maji, why zaki min haka please?"
Me zan yi da wannan yarinyar da ko na yini ɗaya bata iya ɗaukar lalura balle na zama dindindin? Kai ba ka shakka wannan yarinyar ta zama mishi. Kai ba shakka wannan yarinyar ta zama mishi ƙarfen ƙafa. Al'amarinta yana matuƙar caza mashi kai. Ya san idan bai yi da gaske ba, zuciyar shi na iya kamuwa da wata lalura da zai ja mashi komawa baya ga harkokinsa. Yana kwance a saman dogon kujerar falon ya dinga karanto addu'ar samun sauƙi a cikin mayen da yake ciki. Ya jawo ɗan filon kujerar da ke gefen shi, rungume filon a ƙirjinsa tare da rumtse idanuwansa. Yadda rayuwar shi zai kasance da zama da wannan 'yar ƙauyen yarinyar a gidan shi, wancan ko kwalliyar kirki bata iya ba, kullum tana dunƙule a cikin hijab. A haka zazzaɓi mai zafi ya rufe shi, ga ɗumbin damuwa da kaɗaici da ya ishi zuciyarsa. Duk da shi ba likita ba ne, ya san gab yake da BP shi ya hau a lokacin. Dan irin yadda yake jin kanshi yana mashi, sai matsanancin kasalar da ke damunsa. Gaba ɗaya sai ma ya ji zaman garin ya ishe shi baki ɗaya, tamkar ana hura masa wuta. Haka ya wuni kwance a ɗakin shi, ko wasan motsa jiki ya kasa fita ya yi. Sai shawara yake yi kawai ya koma gida ai koma meye a gabansa zai fi mai. Sosai mama ta mayar da hankalinta gurin gyaran mu a cikin hikima irin ta manyan mata, ta hanyar gyaran jiki da kuma magunguna na Hausa da za su ƙara wa mace ni'ima a jikinta. Lokaci guda, duk da damuwar da nake ciki da tashin hankalin wannan ƙaddararren auren, amma haka bai hana ni canzawa ba. Na yi matuƙar kyau, tamkar ni na kaina a lokacin. Inda ke kika yi kanki, ai da ba za ki kai haka kyau ba. Cikin dare ya iso garin. Muna falo a zaune gaba ɗayan mu, har mama da ke ta waya da ƙawarta kan wasu kaya da take son a haɗo mata. Da murna suka tare shi, duk da dare ne amma hasken fitila ya haska kowanmu. Sau ɗaya ya ɗaga kai ya kalle ni, inda na yi mashi sannu da zuwa kamar yadda kowa ya mishi sannu ɗin. Cikin ɗan sakin fuska kaɗan mama ta ce, "Kai, kana hanya ne ashe ba mu sani ba?" Ya ɗan kai zaune a kasalance ke cewa, "Wallahi tafiyar dai ga ta nan kamar ba shiri na yi ta nima maji." Maryam ta ce, "Allah ya sa ka dawo kenan har a gama biki yaya, dan idan baka nan ba za mu ji daɗi ba." Maji ta kwantar da murya cikin sigar lallashi tana faɗin, "Haba, ya dawo kenan mana, ina kuma zai koma? Ai gara a yi komai da shi yana garin dan jama'ar arzikin shi." Amira ta saki wani irin tsaki tana cewa, "Kai Maryam, ke wallahi baki da kunya, sai ka ce kanki ne farau ɗin aure." Maji ta ce, "Ba su ba ne farau, sai dai su yanzu ne za su yi dole su yi ɗauki kuwa." Sai kuma Amira ta yi fushi, wai da ita Maji ke yi, don ita bata tashi aure ba yanzu a matsayinta na babba a cikinmu. Ta miƙe cikin fushi za ta shige tana cewa, "Allah dai ya sa ni ban iya kutsawa a so ni ba, balle na kawo wanda ba bai so na." Maji ta ce cikin takaici, "Wawiya kawai mara hankali, shekaru ya kai bata sani ba sai hauka." Sadauki da idanuwan shi suke mai a lumshe yana sauraron kowa, sai ɗan murmusawa da ya ce, "Maji, ba da ke take ba ai, da Maryam mai shegen rawar kan tsiya take magana ai. Zaka ci abinci ne?" In ji mama da ta ga ɗan nata cikin alamar damuwa yake. Ya ce, "Ban jin cin komai yanzu Maji, dan dama dama dai ko tea na ɗan warware hanjina da shi kawai." Maji ta ce, "Fatima, haɗo ma yayan ku tea mai kauri ya sha dan ya fi mai zama haka nan." Na miƙe dan dama a takure nake zaune a gurin, na shiga kicin don haɗo tea ɗin. A fakaice bi ni da satan ɗan kallo duk abin da yake yi akan idanun mama, amma ta tamkar bata gan shi ba. Na fito da tea ɗin haɗe da jug ɗin ruwa cikin ɗan ƙaramin tire ɗan madaidaici, na kawo mishi gabansa. Na samu ya riƙe goshin shi da ke damun shi da harbawa da hannun shi ɗaya. Na ce cikin dakewa, "Ga tea ɗin yaya." Ya buɗe idanuwan shi da ƙyar ya min alama da na ajiye a gabansa, sai da ya ciro magani daga aljihun shi ya ɓare tare da haɗe tukun ya fara ɗan kurɓar tea ɗin a hankali don zafinsa. "Baka jin daɗi ne na ga ka sha magani? Ka sha magani mana," mama take tambayar shi da haka. Da ƙyar ya sha cokali kamar shida, ya ajiye cibin tare da mayar da jikin shi saman kujera, ya kwanta da bayan shi a hankali. Muryar Maji ya ji, dan a lokacin na koma cikin ɗakin mu. Maji ta ce, "Ka sa damuwa a zuciyarka ko? Dubi yadda duk ka lalace.
Lokaci guda. Kana ganin zan cuta wa rayuwarka ne ko mai Sadauki? Ya ɗago kai tare da buɗe idanuwansa ya ce, Me kuma, me kuma na me kuma Maji? Ta ce akan auren da kake gani ina son tirsasa maka kayi ba da son ranka ba mana. Masu sauraro, ma haɗu a kashi na gaba